إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, wani safiyar Laraba, 8 ga watan Jimada Ula, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 23 ga watan Disamba, shekara ta 2020 daidai. Muna cikin littafin Sunanul Tirmizi, sannan muna cikin Abwabu Tahara an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna cikin babi na 70, shine babin da Imamu Tirmizi ya kulla mana, babu masahi alal khuffaini, babin shafa kan huffi guda biyu. Hadisin dai muna nan cikin hadisin Jariru bin Abdullahi al-Bajali. To za mu karasa karatun, za mu karasa babin, inda Imamu Tirmidhi yake cewa wayarwa haka na an rawaito dai wannan hadisi na shi Jariru bin Abdullahi al-Bajali an Shahar bin Haushabin, daga Shaharu dan Haushabin, shi ma tabi'i ne. Kala Shaharu dan Haushabin yace: ra'aitu Jarir bin Abdullah, na ga Jariru dan Abdullah, tawadda'a, ya alwala, wa masaha, ya ala khuffaihi, akan huffinsa guda biyu. Fa qultu lahu fi zalika, sai na ce da shi: a'a malam, me yasa kai haka? Me yasa kai shafa kan huffinka? Fa qala, sai ya ce: ra'aytu nabiyya, na ga annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tawadda'a, ya alwala, wa masaha ala khuffaihi, ya shafa kan huffinsa. Ni ma shi ne. Fa qultu, in ji Shaharu dan Haushabin ya ce, sai na ce da shi: a qabala ma'ida, shin wannan abu ya faru ne kafin a saukar da suratul Ma'ida, am ba'da ma'idati, koko bayan an saukar da suratul Ma'ida? In ji fa dalibi, shine Shahru bin Haushabin yake tambayar Jariru. Fa qala, sai Jariru ya ƙara cewa: ma salamtu, ai ni ban musulunta ba, illa ba'da ma'ida, sai bayan an saukar da suratul Ma'ida. Ai sai bayan an saukar da wannan dai aya, tunda mun yi bayani a jiya cewa ba yana nufin gaba ɗayan surar ba, yana nufin wasu ayoyi daga cikinta. Shine dai ayar da ake magana a kai: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ai bayan an saukar da suratul Ma'ida ne na musulunta. Malai ya ce haddasana bi zalika Qutayba, inji Imamu Tirmizi. Yace Imamu Tirmizi ya ce Qutayba ma ya ba mu wannan labarin. Kale ya ce haddasana Khalid bin Ziyad at-Tirmizi an Muqatil bin Hayyana an Shahr bin Haushab an Jaririn. Wato ya samu malamansa guda biyu ya rawaito wannan hadisi daga wajensu. Kale ya ce warawa Baqiyatu, Baqiya ma ya rawaito, an Ibrahim bin Adhama an Muqatilin, daga Ibrahim dan Adhama, an Muqatil bin Hayyana, daga Muqatil dan Hayyana, an Shahr bin Haushabin dai, shi ma dai irin wannan ruwaya daga Shahr dan Haushab, an Jaririn, daga Jariru. Wa hadha, inji Imamu Tirmidhi ya ce kaga wannan hadisun mufassarun, yanzu hadisi ne da ya fassara mana, yayi mana bayani kenan, an gane akan me, li'anna ba'd man ankara masaha, domin wasu daga cikin wanda suka inkari yin shafa alal khuffaini, akan huffi guda biyu, ta'awwala, sun yi tawili ne, ai sun fassara cewa anna masahan nabi, shafar da annabi yayi alal khuffaini, akan huffi guda biyu, kana qabala nuzulil Ma'ida, kafin a saukar da suratul Ma'ida ne. Su kaji abin da suka tafi akai kenan. Wa zakara Jariru, sai Jariru ya ambata mana, fi hadisihi, a hadisinsa, annahu ra'an nabiyya, shi ya ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam masaha alal khuffaini, yayi shafa kan huffi guda biyu, ba'da nuzulil Ma'ida, bayan an saukar da suratul Ma'ida ne. Saboda haka wannan hadisi kaga ashe fassara yake mana, bayani yake mana akan waɗanda duk suka fahimci cewa kamar an soke shafa ne bisa hufi guda biyu, to ba sokewa kai ba, an gane, domin wanda ya zo da ƙarshe shi yake soke abin da ya zo a farko. Sai dai abin da hadisin yake nufi, idan da safa a ƙafarka ko hufi a ƙafarka, to shine kake da ikon kai shafa. Bayan da can kana da alwala, ka sa safarka, ka sa hufinka, sai alwalarka ta warware, to sai kai shafa. Idan ko babu shafa a ƙafarka, an gane, babu hufi a ƙafarka, to ayat tana nan a kanka, an gane, shine fagsulu Wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Wato wanke kafa za a yi, shine ma'anar bayanin. Malam ya ce wa ma'ana ta'awwala, ma'anar ta'awwala anna masahan nabi, cewa shafar annabi alal khuffaini kana qabla nuzulil ma'ida, ai annahum hamalu, sun ɗauki hadisi Jaririn, hadisin Jariru, annahu ra'a annabiyya, sun ɗauka da ya ga annabi ne yamsahu ala khuffaihi, yana shafa akan huffinsa, ala annahu kana qabla nuzul ayatul wudu'i, kafin saukar da ayar alwala ne almazkuru, wanda aka ambata fi suratul ma'ida, a suratul ma'ida. Ai ma'ana fa yakuna mansukhan kenan ko, sai ya zama wannan hadisi ya share, an gane, bil aya, ayan nan. Faradda zalika Jarirun, sai Jariri ya musu raddi bi annahu ma aslama, ai shi bai musulunta ba, illa ba'da nuzulil aya, ba zai bayan saukar wannan ayar, kamar da muka bayani je shi a shekara ta 10 ya musulunta. Ita kuma wacce aya an saukar da ita shekara ta 4 ko shekara ta 5. Kaga abin da nisa tsakani, abin da ya zo na ƙarshe kuma ke shi yake shafe abin da ya zo a farko. Don haka fala ya kuna mansuhan biha, an gane, bal tuhumalul aya, yanzu ba za a zamo wannan hadisin ya share ba kenan, sai dai a ɗau ayar ala mallam yalbisul khuffaini, kamar da ne muku bayani. Yanzu malai ya ce sai dai a ɗauki wannan ayar akan wanda bai sa huffi ba. Aya ta alwala tana nan har yau, an gane, akan wanda bai sa safa ba ko bai sa huffi ba, an gane. Fa yajibu alaihi ghasalu rijlaihi, wajibi ne ya wanke kafafuwansa in dai ba safa a kafarsa, in dai ba huffi a kafarsa. Amma in dai da huffi a kafarka da safa a kafarka, ya tabbata sunnar annabi ce kai shafa a kai, ana ganewa, amma da sharadi idan ka sa su dahiratai ne, kamar yadda hadisin Mugira ya nuna mana bin Shu'ba, an gane, annabi sallallahu alaihi wasallama, an ga an Mugira ya sunkuya zai tubewa annabi sabasa dan ya alwala ya wanke kahuwar, sai annabi ya ce da'ahuma, ƙyale su, fa inni, an gane, domin ni ja'altuhuma dahirataini, na sanya su tsarkakakku guda biyu, an gane. Shine malamai suka ce dahara ta alwala ake nufi. Bayan kayi alwala sai ka ɗauko huffin ka kasa, ko sai ka ɗauko safa ka kasa, sai alwalar ka tarore min gaye ɗin au baulin au nomin, haka ne ko? Sai alwalar ka tarore ta me? Bacci, gayadi ko bauli ko bacci da kai. To kai in ka zo in kai alwalar, ka wanke fuskarka, ka wanke hannayenka, in ka zo sai ka shafa a kanta. Babul masahi alal khuffaini, babun shafa kan huffi guda biyu, lil musafiri, ga matafiyi, wal muqimi, da mazauni wanda ba matafiyi ba ne, mazaunin gida ne, yaya zai yi shafar? Gashi nan zai ma bayani. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن سعيد بن مسروق عن إبراهيم التيمي عن عمرو بن ميمون عن أبي عبد الله الجدلي عن خزيمة بن ثابت، دغ خزيمة شيني صحابن، دغ خزيمة بن ثابت، عن النبي، دغ النبي صلى الله عليه وآله وسلم، أنه سئل عن المسح على الخفين، ya ce an tambayi annabi kan hukuncin shafa akan huffi guda biyu. Faƙala, sai annabi ya ce lil musafiri thalathatun, matafiyi zai yi kwana 3 yana shafa akan huffinsa. Wato tambayar sa aka akan wani lokaci za a ɗauka, ba kan wai kaifiyar shafar ba, tsawon kwana nawa za a ɗauka ana yin shafa kan huffi. Sai annabi ya ce matafiyi an man rangwame zai iya kwana 3 yana ta shafa akan huffinsa tun daga sanda ya sa su. Ana ɗauka ne in daga azahar ka sa su, an gane, to sai an yi kwana 3, sai azahar ɗin kwana 3, an gane. Inda la'asar ka sa su, to sai an yi kwana 3, ran kwana ukun sai la'asar, sai ka ƙara cirewa, ka ake nufi, sai ka sake yin yawwa, sai ka sake yin alwala. Bayan ka sake yin alwala ka sa su, sai kuma ka ci gaba da ɗorawa da shafawa nan gaba idan alwalar ta warware. Idan me? Idan muƙimi ne, wal muqimi, ga mazaunin gida ba ga matafiyi ba, yawmun, kwana ɗaya, 24 hours, shi ma daga sanda ka sa ta da azhar yau, ka sa ta da azhar, sai gobe daidai azhar din kuma ma. Dan Allah ana ganewa, kwana ɗaya. Bari mu ji masalolin hadisin. Malam ya ce masalar hadisin nan, masala ta farko, fi darajatihi, darajar wannan hadisi, hadisu Khuzaima, Hadisin Huzaima bin Sabitin haza sahihun. Malai ce sahihin hadisi ne. An gane, musannafi da kansa ya ambata mana an Yahya ibn Mu'inin, daga Yahya dan Mu'inin, abokin Imam Ahmad ne, masanin rijali ne, annahu sahaha, ya inganta hadisin Huzaimah bin Sabitin fil masahi. Haka na Ibn Hibban ma ya inganta shi a cikin littafin sahihinsa. Sannan mas'ala ta biyu ita ce inda duk aka fitar da hadisin nan, malam gashi nan ya kawo mana. Mas'ala ta uku, an yi saɓani a wajen malaman ilimi fi tauqitil masahi, wajen lokaci na shafa. Shine ya ce qala al-imam Abu Umar, Imam Abu Umar ibn Abdul Barri mai at-Tamhid wanda na gaya muku jiya, an gane, babban malami ne a Malikiya. Yace wa ikhtalafu, malamai sun yi saɓani fi tauqitil masahi, wajen lokacin shafa, alal khuffaini, akan huffi guda biyu. Faqala Malikun wal Laythu, Maliku da abokinsa Laythu bin Sa'adin kenan, sun ce la waqata lil masai alal khuffaini. Shi kurin suna ganin ba lokaci, kawai ga dai fa in za ka yi kwana 5 hufinka yana kafarka, kwana 10 hufinka yana kafarka, babu lokaci. 10 haka suka ce sawa'un. Wa man labisa huffaihi, wanda ya sanya huffinsa, bari in karasa karatun kaji, wa huwa dahirun, yana mai tsarki sanda ya sa shi, masaha ma badalahu, kawai ta shafa sa iya lokacin da ya ga dama. Qala Malikun, Maliku wal Laysa da Laysa suka ce wal muqimu wal musafiru, mazauni da matafiyi, fi zalika sawa'un, duk ɗaya ne. An gane, ya ce wannan ra'ayi an rawaito shi daga wasu daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ce wasu kuma suka ce, an mamarin wa ghairihi an yazida wa qad ruwiya wa qala Abu Hanifa kai wa qala Abu Hanifa wa sahabuhu wa Thawri wal Auza'i wal Hasan bin Hayy wa Shafi'i wa Ahmad bin Hanbal wa Dawud wa Tabari. Waɗannan malamai suka ce al-muqimu yawmun wa layla, suna kan wannan hadisi. Mazauni an ga an bashi dare da wuni, wato kwana ɗaya kenan. Walil musafiri salasatu ayyamin, matafi an bashi kwana 3, ayyamin walayalihunna, darransu da kwanakinsu, kwana 3 dai. An gane, da dare ne kai ta shafa, da rana kai ta shafa. Qala al-jami'u, Jami'u Afallah Muhammadu al-Ithyubi kenan, ya ce hadha allazi zakarahu Abu Umar, wannan abin da Umar ya ambata mana tahqiqun nafisun, ya ce tahqiqi ne wanda yayi mai kyau malam, amma khulasatuhu, tsakuransa, an gane, kunarinsa, tsakuransa, anna laqaula, cewa wanda suka ce bi tawqitil masahi, lalle shafa tana da lokaci, lil muqimi yawman wa layla, mazauni kwana ɗaya, walil musafiri, matafiyi, salasatu ayyamin, kwana 3, huwa al, ita ce magana ta gaskiya. Liquwwati hujjajihi, ya ce saboda ƙarfin hujjarsa, waɗanda suka ce ba lokaci ba su da hujja. An gane, hujjojinsu ba su da ƙarfi, mafi yawa ma sun dogara da hadisai ne wanda ba su inganta ba. An gane, sun dogara da hadisin suka ce ainihin wato Abi Ubayyu bin Imarata ɗin nan. Akwai hadisi ai da muka karanta ba ya kawo mana waɗansu mutane guda 20 ba ko guda 19 sabon annabi da suka rawaito, na ƙarshen su ba akwai Ubayyu ibn Imarata ba. Hadisin sa hadisi ne da'ifi, hadisi ne da ya tambayi annabi ya ce ya Rasulallah, zan yi shafa tsawon kwana ɗaya? Sai ya ce i. Tsawon kwana 2? Sai ya ce i. Ya ce yadda na ga dama? Ya ce yadda ka ga dama. Kaga wannan hadisi ya ba da ƙofa, an gane, kawai iya satatata kawai, an gane, ba haddi. To amma kuma hadisi ne wanda yake da'ifi, bai inganta ba. Shine waɗanda waɗancan manya-manyan malamai suka dogara da shi. Ana ganewa? To hadisi ne wanda ba shi da hujja kenan, ba shi da ƙarfi. Wannan hadisi na ainihin wato Khuzaimah bin Thabit shine hadisi sahihi. Waɗannan malamai da suka dogara da shi sun fi hujja. Dan haka fatabassar, ya kamata ka waye ka gane, in ji malam. Na'am. Wa Abu Abdullah, in ji Imamu Tirmidhi ya ce Abu Abdullahi Aljadali, ismuhu, sunansa Abdu bin Abdin, sunansa kenan. Dama yana hukunta mana ko Ina gaya mana sunayen mutum, an faɗa mana kamar laƙabinsa, Abu Abdullah, a ga alkunyarsa ce, ya sunansa Abdu bin Abdin. Wa yuqalu, waɗansu suna ce a'a, sunansa Abdurrahmani bin Abdin. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun. Ma'ana ruwaya da aka rawaito akwai inda yake hasanun, kamar shi Shaharu ɗin can, an gane ko, irin Shaharu bin Haushabin, shi wannan hasanun hadisi ne, amma akwai irin waɗanda su kuma sahihul hadisi ne. Wannan hadisi hasanun ne, sahihun ne. Huwa kama qala, malam ya ce abin da ya faɗa daidai ne, in ji malam. Yace wa fil babi, a wannan babi, an Aliyin, an karɓo wannan hadisi daga Sayyidina Ali, irin wannan hadisi, wa Abi Bakrata wa Abi Hurairata wa Safwan bin Asalin wa Auf bin Malik wa Ibn Umara wa Jaririn, da Jariru. Wai har yau wata ruwaya bayan wannan ma, ba ina nufin wannan ruwayar ba, ba ya ƙara ambatar Jariru ba, to ba ina nufin irin wannan ruwayar ba, amma kwatankwacin irinta an ƙara rawaitowa daga Jariru. Dan a'idar Imamu Tirmidhi baya ƙara maimaita sahabi in ya baɗe shi a farko. Ana ganewa ko? Ba yanzu hadisin nan an gane da kyau, ba an kawo mana shi a can ba, a can baya ba, to nan ma wata ruwaya ce irin ta ainihin ta daban, a ba irin waccan ruwaya ba, daidai daga Jariru. Waɗannan mutane guda bakwai ga sunan, malam duk zai kawo mana hadisin su, duk ya kawo ɗaya bayan ɗaya. Ina fata an gane kamar yadda ya saba. Haddasana Hannadun, ga wani hadisin a dai babu. Haddasana Hannadun qala haddasana Abu al-Ahwasi ana Asim bin Abin Najudi an Zirrin bin Hubaysh an Safwan bin Asalin. Ga hadisin Safwan dan Asalin a can ma ai ya ambace shi ko, ya ce wafil babu ko akwai Safwan bin Asalin. To ga hadisin Safwan dan Asalin, shi ma sahabin Annabi ne. Safwan dan Asalin ya ce, qala ya ce kana Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya amurna, yana umartan mu, idza kunna safaran, idan mun kasance matafiya, in muna halin matafiya, Allah nan za a khifafana, kada mu rinka tube hufunmu ko kada mu rinka tube safarmu. Na ga ma hukuncin su ɗaya. Salasata ayyamin, kwana 3. Kaga ƙara tabbatar mana da hadisin can, an gane da kyau ko, kwana 3. Wa layalihinna, kwanaki da ainihin rane kun da darran, ba wai ana nufin da rana ne kadai ba, har da ran ma. In ka kwanta kai bacci da kayanka, duk sanda ka farka ai da kana tunanin alwala ta warware, tunda bacci kai mai nauyi har ka kwanta ko, sai kai me kawai, sai kai ainihin alwala, sai kai shafa kan hufunka. Illa min janabatin, sai dai idan janaba ce ta kama mu. To in janaba ce ta kama ka, ai dole ka cire. Ya ce Allah nan zai a kada mu cire, ashe za mu cire idan janaba ta kama ka. Janaba ba ya kai wanka ba, ka kwanta da iyalinka ake nufi, ko kuma ka kwanta bacci sai kai mafarki, an gane, ka ainihin wato fitar da maniyi, me za ka yi? Ba ya kai wanka ba? To a nan wajen dole sai mun cire safan mu mun yi wanka, shine ma'ana. Amma walakin, amma in dai min ga'idin, dan gayadi ne, wa baulin, in dai dan bawali ne, wa naumin, in dai dan bacci ne, malam ba sai mun cire safan mu ba. Annabi yana umartar mu sai mu rinka yin shafa kan hufin mu. Dan Allah ana ganewa, tunda gayadi shi yake warware alwala, alwalar da kai da haka na bawali, haka na bacci, bacci mai nauyi kenan, domin mun makaidi in ba ku manta ba a babinsa, bacci mai nauyi. Amma a nan an gane kamar yadda malam a nan ma ya kawo, ya ce wannan hadisi yana daga hadisin da Albani, Allah ya ji kansa, Allah ya marhama, ya dogara da shi a cikin bayani da ya a cikin Irwa'ul Ghalili, yake cewa bacci yana warware alwala gaba ɗaya mutlaqan kawai. Ya kafa hujja da wannan hadisin, saboda a nan kaga ai ba ya makaidi ba, walakin min gayidin ko wa baulin, sai aka ce wa naumin. To ba shi kaɗai ba, da shi da wasu malaman suna ganin bacci kawai duk kankantar sa, ma'ana mai nauyi ne, marar nauyi ne, ya ce duk ina alwala alwala. Da wannan hadisi sai kafa hujja, shine mutlaqan. Yace amma kuma ai mun yi bayani a can, an yi ma babi ko da ya gabata, tahqiqul qawli ko a can babun naumi min al-wudu'i, Imamu Tirmidhi yayi mana wani babi ko a nan wajen ai mun tattauna, shine malam yake cewa mun yi tahqiqul qawli fi naqdul wudu'i, cewa alwala an gane tana warwarewa bin naumin, da bacci, wa annar rajiha, amma maganar da ta fi yaye adamul qawli, rashin ainihin fada, bin naqdi, da cewa alwala ta warware mutlaqan gaba ɗaya. A can duk mun yi bayani inda alwala take warwarewa idan baccin yayi nauyi da har ainihin wato duwawunka ya gushe daga wajen zamanka.
Ai mun yi wannan bayanin ko inda Imamu Tirmidhi ma duk ya kawo wannan. In har duwawun mutum ya gushe daga inda yake zaune, wataƙila kaga yana zaune yana ta bacci, yana zaune haka kawai ya kawai sai ya kwanta, yuhu ya faɗi ya kwanta, duwawunsa ai ya ba inda yake zaune, alwala ta warware. Amma in har yana zaune ne ya ta sharar baccinsa, in har an ji munsharinsa ma alwalarsa garau. Duk ya kawo hujjoji na sahabbai da suke zuwa masallaci ko su zauna ko a masallacin nan har me har kowa haɓarsa ta rinka taɓa ƙirjinsa, amma su tayi su ci gaba da sallarsu. To inda aka yi taƙiƙi ne aka haɗa wancan hadisi da wannan hadisi. An gane nan da ya ce bacci yana warware alwala ba mu da laƙan ba ne. In har ainihin mazauninka duwawunka ya gushe daga inda kake zaune, alwala ta warware. Amma in har bai gushe ba, alwala ba ta warware ba. To amma Albani yana daga cikin wanda ya kafa hujja da wancan hadisin. To shine nan malam ya ƙara dawo mana, yake ƙara mana wannan taƙiƙin. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Malam ya ce kaɗan daga cikin fiƙin wannan hadisi, jawazul masahi. Wannan hadisi yana nuna mana an halatta yin shafa kenan alal khuffaini, akan huffi guda biyu. Fiqihu na biyu, annal masaha alaihima, shafa kan huffi guda biyu mu'akkatun. Malam yana da lokaci, ba kamar yadda waɗansu suka ce kawai bai da lokaci ba, yana da lokaci. Fa waqtuhu, lokacin shafarsa, lil musafirin, ga matafi, salasata ayyamin, kwana 3, wala yalihin, da darransu. Walil muqimi, wanda yake mazaunin gari, yawmun walaila, da safiya, wuni da dare, wuni da dare. Wa minha, yana daga fiqhun wannan hadisi, annahu la yajuzul masahu, to bai halatta kuma ya shafa ba fi gusulil janaba, a wankan janaba. A wankan janaba sai dai ka cire kawai gaba ɗaya ka je kai wanka. Wa ma fi ma'anahu, da abin da yake cikin ma'anar irin wannan, min al aghsalil wajibati, na ga wanka wanda yake wajibai, wala masanuna, da wanka wanda yake sunna. Kamar yanzu wankan idi ya kama mutum, yake ne ka ce bari in shafa akai kawai ka fasa wankan kenan? A dole ka cire safa ka je kai wankan nan na sunna. An gane? Eh, wanka na juma'a ka ga irin sa ake nufi, sai ka cire safan nan kai wankan juma'a. Ba za ka ce a saboda ai kuma bari in yi shafa ba. An gane? Ko ka wanwanke jikinka amma ban da kafarka, ka ce ita in zo ne mata shafa, sai ka cire ta ka je kai wankan juma'a. Shine ka'ida. Wa qadara wala hakamu, na koma cikin Turmuzi din. Wa qadara wala hakamu bin Utbata, Imamu Turmuzi ya ce hakamu dan Utbata ya rawaito, wa Hammadun da Hammadu duk sun rawaito, an Ibrahim an-Nakhai, daga Ibrahim an-Nakhai, shi Ibrahim an-Nakhai, an Abi Abdullahi al-Jadali, daga Abdullahi al-Jadali ɗin nan, an Khuzaimah bin Thabitin, daga Khuzaimah dan Thabitin, wala yasihu. Imam Tirmidhi ya ce ruwayar su bata inganta ba. Ruwayar, an gane, Hakan bin Utba da Hammadu da aka ce daga Ibrahim an-Nakhai, shi kuma da ya karbo daga wannan tabi'in mai suna Abi Abdullahi al-Jadali, ruwayar su bata inganta ba. Qala Aliyu ibn al-Madini, ga dalili nan. Aliyu ibn al-Madini ya ce qala Yahya ibn Sa'id, Yahya ibn Sa'id ya ce qala Shu'ba, Shu'ba ya ce lam yasma Ibrahim an-Nakhai, ai abin da isa Ibrahim an-Nakhai bai ji wannan karatu ba. An me bai taba jin karatu ba an min Abi Abdullah, daga Abi Abdullahi ɗin nan al-Jadali, hadisal masahi, bai ji hadisan nan na shafa kan hufi ba, sai yasa ya ce ma ruwayarsu bata inganta ba. Wa qala Za'idatu, Za'ida ma ya kara da cewa an Mansurin, daga Mansurin, kunna fi hujrati Ibrahim at-Taimi, wata rana muna rumfar Ibrahim at-Taimi, wa ma'ana Ibrahim an-Nakhai, a tare da mu akwai Ibrahim an-Nakhai. Fa haddathana Ibrahim at-Taimi, sai Ibrahim at-Taimi ya ba mu labari, ana Amrin, daga Amr bin Maimunin, ana Abi Abdullahi, daga Abi Abdullahi al-Jadali, an Khuzaimata, daga Khuzaimata bin Sabitin, anin nabi, daga annabi, fil masahi, a wajen shafa, alal khuffaini, akan huffi guda biyu. Yace qala Muhammad bin Isma'ila, babban malami na Muhammad dan Isma'ila, al-Imam al-Bukhari kenan, ya ce a hasan shay'in, mafi kyan abu, fi hadha babi, a wannan babi, hadisu Safawana bin Asalin al-Muradi. Hadisin Safawana bin Asalin al-Muradi shine hadisin da yafi kowanne inganci a wannan babi. Duk hadisan da muka rawaito, ba ya ce a babu wannan ba, akwai sahabbai da aka rawaito mana wajen guda nawa? Wajen guda bakwai, ai mun faɗe su a baya ko? Duk da suka rawaito wannan hadisi, in ji Imam Bukhari, ba ruwaya da tafi inganci irin ta Safawanu. Wancan waɗansu duk waɗansu sun inganta, amma ba su kai ingancin ruwayar Safawanu bin Asalin al-Muradi ba. Ai ma'ana yana nufin li'annahu bayyana, duk wannan bayani da yake mana ya bayyana mana fi ruwayatihi annahum kanu fi hujrati Ibrahima, su suna rumfar Ibrahimun Nakha'i, Fa haddasa bil hadisi, sai Ibrahim Taimi ya zantar da wannan ainihin hadisi, amma walaysa Ibrahimu an-Nakha'i, Ibrahim an-Nakha'i baya wajen sai aka zantar da wannan hadisi. Sai yasa fasaha bi hadha ma qalahu Shu'ba, sai yasa abin da Shu'ba ya faɗa shine tabbas, shine gaskiya. Sanda Ibrahim Taimi ya faɗa hadisin nan, Ibrahim an-Nakha'i baya wannan rumfa. To dan me kuma zai zo ya ce haddasana? An gane, kaga bai inganta ba kenan. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa huwa qaulul ulama'i, wannan magana ta shafa, an gane, akan me? Akan cewa kwana 3 ga matafiyi ko kwana 1 zauni, shine qaulul ulama'i, shine faɗin malamai, min ashabin nabiyyi, sahabban annabi malaman, wattabi'ina, da wanda suka biyo bayan su, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su ma, min al-fuqaha'i, daga malaman fiqhu da malaman hadisi da malaman fiqhu, duk sun tafi akan misal Sufyan ath-Thauri, irin misalin Sufyan ath-Thauri, malamin hadisi ne, malamin fiqhu ne. Wa ibn al-Mubaraki, irin Ibn al-Mubarak, Abdullahi dan Mubarak, malamin hadisi ne, malamin fiqhu ne. Wa Shafi'i, da Shafi'i, wa Ahmada, da Imam Ahmad, wa Ishaqa, da Ishaq ibn Rahawayhi, qalu, duk abin suka ce, sun ce yamsahu al-muqim yawman wa laylatan. Kaji baka ji ambatan Imam Malik a nan ba ko? Dawa da Allaisu, su kaɗai ne wanda suka ce ba lokaci. Amma waɗannan duk sun tafi akan wannan hadisi cewa mazauni zai yi shafa tsawon wuni da dare, wal musafiru, matafiyi, salasata ayyamin, kwana 3, walayalihinna, da darransu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa qadaru ya an ba'd ahli ilmi, amma an rawaito daga wasu daga cikin malaman ilimi, Imam Malik yake nufi, ishara yake zuwa waɗancan manya-manyan malaman, Imamu Malik da Allaisu ibn Sa'd, annahum, su sun ce, an gane, sun tafi akan lam yuwaqqitu, su ba su sanya lokaci ba, fil masahi, a wajen shafa, alal khuffaini, akan huffi guda biyu. Wa huwa qawlu Malik bin Anas, ga hinan ma ya kawo, shine ra'ayin Imamu Malik, an gane, darul hijra, Imamu darul hijra fa Malik bin Anas me malikiya. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa tawqita asahu. Kaga su ba sa tagalidi, ina fata an gane, su abin da ya inganta suke tafiya akai. Abu Isa ya ce amma fa sanya lokaci shine hadisin da ya inganta, asahu shine wanda ya inganta. Wa qad ruwiya hadha alhadisu, haqiqa an rato wannan hadisi ma an Safawana, daga Safawana bin Asalin, aidan, har yau, ana an gaira hadisi, an gane, min gaira hadisa Asimin, ba ma hadisin Asimu ba. An rawaito mana ma daga wasu wanda suke su ma tabi'ai din, daga wasu daga cikin wanda suke tabi'ai din, daga Safawanu, ba wai Asimu ne kaɗai ya rawaito daga ainihin wato wajen Safawanu ba. Allah madaukakin sarki ta Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. Ina ganin mu ya tsaya anan, sai idan Allah madaukakin sarki ya kaddara mana kuma sai sati mai zuwa kenan ko sai mu dora, saboda ainihin wata addu'a da na tawo da ita dan muku dan bayanin ta, to ita ma ya kamata dan bata lokaci. Gata unguwan na ɗan rarraba guda 20 na yau fotokofinta, ko kuma kun da hali wani sai ya ɗan ƙara. Wato hikimar wannan tafiye-tafiye da ake yawan yi, akasar mu duk muna tafiye-tafiye, ga kuma irin yanayi da halin da muka shiga cikin ɗarɗar da firgici ko an gane, mun zama yanzu rashin nutsuwa. Malam, ina jin kamar yadda wani malami yake faɗe, yake cewa ai kai Falasɗina ma ta fi mu ainihin wato ta fi 'yan arewa nutsuwa a irin wannan rayuwa. Ita kuma tafiye-tafiye lallai ne, ina fata an gane, dole ya kai tafiye-tafiye. To cikin ikon Allah gaskiya akwai laduba, akwai addu'o'i, sai ka ɗan dawo nan wai kuma sai ka ɗan dawo nan kuma ka babbayar. Haka ake yi a in ka ba wannan sai kai balansin, sai ka dawo nan tunda guda 20 ne aka yi, ka bar shi haka, ka dawo nan kuma ka ɗan rarraba musu. Shine abin da yake nufi. An gane da kyau ko? Yawwa, haka ake yi, ba kuma dai tattare waje guda ba tunda ba zai wadatar ba, ko ba haka bane? Waɗannan su ma ya su ɗan samu wani sai ya photocopy sai a ƙara rabawa. Wato jama'a akwai laduba ko akwai duk wani abu da ka sani annabi ya koya mana. Yanzu akwai addu'a ce da annabi ya koya mana idan za ka yi tafiya. Addu'o'in nan suna da yawa ma, na ɗauko wacce tafi inganci ce yanzu gata, amma akwai su da dama addu'o'i da ake yi yayin da za a yi tafiya, yayin da mutum zai tafiya. To ga wannan na ɗauko mana, ita ce ruwayan Muslim, wanda Anan an tattare mana addu'o'i ne da zakaru waɗanda Albani ya tabbatar da su a cikin littattafansa, ma'ana ya bi diddigin hadisan ya inganta su. Sunan littafin As-Sahihul Mustakhraju fi Ahadith al-Adiyatu wal Azkari wa Fada'il al-Qur'ani, wato a hadisai sahihai akan addu'o'i da zikirai da falalolin na Alqur'ani, a min mu'allafati Imam al-Allama al-Muhaddis al-Faqih Shehi Muhammad Nasiruddin al-Albani. To a ciki na ɗauko aka yi photocopy saboda na ga ya fi waɗannan wato fita, an gane da kyau ko? Sai na ɗauko. Sai ya ce mana wa kharraja Muslimun, Imamu Muslim ya fitar, ana Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan Umar. Wannan ruwaya sahabbai uku ne suka fitar da ita. To shine aka tattare mana ruwaya anan, sai yasa na gan ɗauko anan ai mana photocopy. Akwai Abdullahi bin Sarjisa, sahabin Annabi ne, ya kawo wannan ruwayar, sai dai wani ɓangare ya kawo. Dan Allah ana ganewa? To dan tattare ta anan wajen. Akwai Abu Huraira, an gane, shi ma ya kawo wannan ruwaya, sai dai wani ɓangare ya kawo, an gane. Akwai Abdullahi dan Umar, shine ya kawo ta full. To amma anan sai Albani ya tattare mana ruwayoyin waɗannan sabbai guda huɗu, ana ganewa, guda uku. Ruwayar Abdullahi dan Umar ita tafi tsayi, ruwayar Abu Huraira wani ɓangare ne nata, ruwayar Abdullahi bin Sarjisa to ita ce da anan yasa na ɗauko mana wannan ruwayar. Dan Allah ana ganewa? Gata, yace wa kharraja Muslimun, Imamu Muslim ya fitar, an Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yace kana nabiyyu, annabi ya kasance sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza stawa ala ba'irihi, idan ya daidaita kan raƙuminsa. To kai ma sai ka shiga motarka, sai ka shiga motarka ka zauna, sai ka hau abin hawanka, jirginka ka zauna in jirgi ne, sai ka hau in babur ne, sai ka hau kai keke ne, sai ka hau kai in za ka yi tafiya fa. Amma da Allah dan wannan ana nufin safaran ne, kharijan ila safarin, ga ma'anar karatun nan, yana mai tafiya zai yi tafiya, ya fita zai yi tafiya, kabbara. To in ya hau kan abin hawan, ya hau kan raƙumin, sai ya kabarbari guda uku salasa, sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sun maƙala, sannan sai ya ce subhanallazi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Bari mu fassara wannan ayar ita ma. Subhanallazi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, allazi sakhara lana hadha, wanda ya hore mana. Kaga dabban nan da muke hawa, ababan hawan nan da muke hawa, mun ka lura horewa ce ta Allah. Ba don horewa ta Allah ba za ka iya sarrafa su ba. Yanzu yanzu nan yaci tara ya makale, sai ga ki tafiya, ko ba haka bane? Eh, kai ta agigi da shi, sabuwar motar ka ko sabon babur ɗin kan Allah bai ce tafi ba, ba zai tafi ba. Saboda ka tafiyan nan wata horewa ce ta Allah, an gane da kyau ko? Wa ma kunna lahu muqrinina, ba mu da ikon mu tirsasa shi. Wallahi ba dan Ubangiji ya hore mana ba, ba mu isa ba wallahi mu tirsasa shi. Wa inna ila rabbina lamunqalibuna, hakika mu masu komawa ne wajen Ubangijinmu. To bayan yayi wannan ayar ya karanta ta, sai ce Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa dawi anna bu'dahu. Allahumma anta sahibu, a wata ruwayar, fi safari wal khalifatu fil ahli. Allahumma inni a'udhu bika min wa'sa'i safari wa ka'abatil manzari, a wata ruwayar wa ka'abatil manqalabi munqalabi, wal hauri ba'da al kauri wa da'awatil mazlumi. Kaga nan za ga mata bracket ko, tana daga cikin inda a wata ruwayar babu ne, kamar a ruwayar Abdullahi dan Umar din babu, an gane ko? Amma a ruwayar Abdullahi ibn Sarjisa akwai. A ce shi ne har haɗe ma ruwayar gaba ɗaya, an gane? Sai sa yanzu in kana da Hisnul Muslim ɗinka za ga wannan addu'ar, amma babu wannan ƙarin cewa wal hauru ba'da al kauri wa da'watul mazlumi. Yasa na gan ɗauko mana wannan ruwayar. Dan Allah ana ganewa? A ɗauko ruwayar da aka tattare mana a, an gane, ruwayoyin waɗannan sabban guda uku, Abdullahi bin Sarjisa, Abu Huraira, Abdullahi ibn Umar. Kaga ai tafi amfani, an gane, ai tafi amfanarwa. Wal hauri ba'da al kauri wa da'watil mazlumi wa su'il munqalabi fil mali wal ahli. Wannan ita ce cikakkiyar addu'ar. Duk inda zaka duba wani sa'in sai ka dawo wata ila gajera ce, kamar ruwayar Abdullahi bin Sarjisa gajera ce, tana nan a cikin Nasa'i, a cikin Kitabul Isti'aza, ina fata an gane, littafi na 49. Daman littafi 50 ne. In ka ɗauko littafin ka Sunanin Nasa'inka, tafi can ƙarshe, Can littafi na 49, daga shi sai littafi na 50, shikenan ya soke littafin. Za ga ya sa Kitabul Isti'aza, duk addu'o'i na neman tsari. An gane, babu wani malami da ya tattare mana irin wannan addu'o'in, Allahumma inni a'udhu bika kaza kaza. Malam Imamun Nasa'i ne ya tattare mana su. Littafi yayi na musamman, sunansa Kitabul Isti'aza, addu'o'in neman tsari. An gane, ya kawo addu'o'in neman tsari na jin sun kai wajen 50 a ciki. An gane, wani malamin ma ya tattare mana su a wani littafi ɗan ƙarami haka, na daɗe da siyansa, sunansa Kitabul Isti'aza. Dukkan isti'aza, neman tsari daga masifu, daga bala'ai, wanda annabi yayi, wanda suka inganta da wanda ba su inganta, duk Imam ainihin Nasa'i ya tattare mana su. To a ciki akwai wannan addu'ar, amma iya nan ɗin kawai, ƙarshen ta kawai, Allahumma inni a'udhu bika min wasa'i safar wa ka'abatil manzil wal hawr ba'da al kauri wa da'watil mazlumi wa su'il manqalab fil mal wal ahli. Iya nan ce kawai. To kaga nan an ɗauko mana duk gaba da an tattare mana, da ruwayar Abdullahi bin Sarjisa, da ruwayar Abu Huraira, da ruwayar Abdullahi Ibn Umar. Wa idza raja qala hunna, idan annabi ya dawo daga tafiya yana faɗin waɗannan addu'o'in. Kaga ya kamata mu kiyaye wannan ladabin. Yana dawowa sai ya yi su, wa zada fihinna, sai ya ƙari. Nan kuma Imamul Buhari ne kawo wannan, iya wannan ƙarin kuma shi Imamul Buhari bai kawo ruwayan nan ba. An gane, gaba ɗaya wannan addu'o'in bai kawo ba. Ina ya kawo kawai? Ya kawo wa zada fihinna ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna. Don Allah kuna ganewa, kar ka ce zaka laluba hadisin nan a cikin Buhari gaba ɗayansa tun daga farkonsa, an gane, har izuwa nan inda muka ce ainihin wasu ilmun qalabi fil mal wala ahli, babu ita. An gane, amma ruwayar dai Abdullahi din ce. Amma ina ce ruwayar? Shine idan annabi ya dawo yana cewa ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna. Amma shauran duk ruwayoyin sun ce idan annabi ya dawo yana yin wannan addu'a, sai ya ƙara yin ta, ya ce subhanallazi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibuna, allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda, allahumma hawwin alaina safarana hadha wa tawi anna bu'dahu, anta as-sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli, allahumma inni a'udhu bika min wasa'i safari وكعابة المنظر ولا حور بعد الكور ودعوة المظلوم وسوء المنقلب في المال والأهل. Na ƙara maimaitawa ne don ajiyar da ake yi. An gane da kyau ko? Bari in fassara mana. Allahumma, ya Ubangiji, inna nas'aluka, muna roƙonka, fi safarina haza, a wannan tafiya tamu, albirra, biyayya a gare ka, wattaqwa, da tsoron Allah. Allah ka hore mana biyayya a gare ka a wannan tafiya tamu. Allah ka hore mana tsoron Allah. Ka san a tafiya mutum yakan tafiya tunda ya bar garin sai ya je ta tambele, sai ya je ta iskancinsa, sai ya dawo ya nuna shi mutumin nagari ne a garinsu. Akasari ana samun haka. Duk inda mutum ya daga ya bar garinsu, to shikenan sai a ga alaman za ga ya sa jeans, ya sa ai t-shirt, duk sai ga ya kama ya zama ɗan iska gangariya. Sai ya dawo garinsu, sai ya dawo mutumin kirki. To sai yasa a duk tafiya ka ringa roƙon Allah wannan: Allah hore mun biyayya a gare ka a cikin wannan tafiyar, hore mun tsoron ka. Kaji, wa min al'amali ma tarda, Allah hore mun aikin da ka yadda da shi a wannan tafiya ta mu. Aikin da ka yadda da shi, Allah ka hore mana shi. Allah ina roƙonka, muna roƙonka, ai aikata aikin da ka yarda da shi a wannan tafiya tamu. Kada mu tafi mu ringa aikin da ainihin baka yarda da shi ba, aikin da zai zama na sabo ne. Allahumma hawwina alaina safarana hadha, Allah ka sauƙaƙa mana wannan tafiyar. Ku ji fa, Allahumma hawwin, an gane, safarana hadha, Allah ka sauƙaƙa mana wannan tafiyar. Na gani yana daga cikin wasu laduba. Kaga wannan littafin kuma Sahihul Azkarun Nawawi kenan. Imamun Nawawi ya yi littafi sunansa Al-Azkaru kawai. Nan sahihan ne sane, duk sahihin aka ware, aka ainihin cire mana wanda ba su inganta ba, tunda al'adar malamin nan bai ce zai kawo sahihi kawai ba. Gane, Imamun Nawawi a wannan babi, babin wato azakaru safari, babu wani malami da ya kawo azakaru safari irinsa. Ku duba littafin, yana da kyau. To wannan sahihinsa ne wanda Abi Usama Salim bin Idil Hilali, ɗalibin Albani ne, shine ya zo na yi mataƙiƙi kawai, ya ware da'ifan ciki. Duk babin da hadisi da'ifi ne, in ya zo zai kawo ma babin, amma ba zai kawo ma hadisin ba. Ya ɗauki hadisin shi haka yi. An gane, duk babin da Imamu Tirmidhi, Imamu Nawawi yayi, amma a babin hadisin da yake bai inganta ba sai ya share ma shi, amma zai kawo babin dan ka san akwai babin. Kai ma kana da littafiyar, in ka ɗauko za ka ga hadisin amma bai inganta ba. To ya yi babul azakari, Kun gan shi, Kitabu Azkaril Musafiri. Malam yana da kyau, ya kawo azakarin duk tafiya da azakarin da ake wa wanda zai tafiya. Jama'a, ba mai dan uwanka musulmi zai yi tafiya, dole ai ta gamuwa da yan Boko Haram, ai ta gamuwa da yan ainihin kidnapper. Addu'ar da za ka yi mara tafi da addu'ar da za ka yi mara in ya dawo, dan Allah muna yi? Da kai addu'ar da aka koya maka idan za ka yi tafiya din, an gane ko? In ka hau mota gama yanzu da ɗauko mana wannan sahihiyar ƙwaya ɗaya muke yi, dan Allah ana ganewa? Da in ka dawo za a yi ma malam di ya kawo. Daga ciki abin da na tuna, idan za a yi tafiya, annabi ya kan yi ya ce Allahumma hawwin alaika safaraka. Kaga ba mai irin wannan addu'ar. Wa ɗauye anka, an gane, bu'udahu. Annabi yana duk wanda zai tafiya wannan addu'ar, sai ce Allah ya sauƙaƙa ma tafiyan nan, Allah maɗaukakin sarki ya nannaɗe ma nisanta. Ka tafiya ce mai nisa, amma ya gaba nisan nan da nan zai ga ka je ka dawo, ba za ka ga nisan ba mala. Allahumma hawwin alaika safaraka. Annabi ne duk wanda zai tafiya wannan addu'ar. Kaga anan ma gashi ya koya mana Allahumma hawwin alaina safarana, Allah ka sauƙaƙe mana tafiyar mu, haza wannan da zamu yi, wa dawi anna bu'udahu, Allah ka nannaɗe mana nisanta. Anta sahibu fi safari, Allah kai ne abokin tafiyan nan tamu. Da Allah yanki da nafin za su kama ka? Allah yana liƙe da kai. Ka ce Allah kai ne abokin tafiyan nan tamu, kai ne wanda za mu tafi tare da kai. To aka ce Allah yana tare da kai, da Allah akwai wanda zai cutar da kai? Wala khalifatu fil ahli, Allah kuma na baka kai ne halifa na iyalina. Akwai wanda zai zo ya taba iyalinka? In za ka tafi kan bawa mutane sallahu da Allah ga yana kullum mun da iyali, to Allah ka bawa. Allah kai ne halifa na, an gane, a iyalina. Allahumma ya Ubangiji, inni a'udhu bika, Allah ina neman tsari a wajenka, min wasa safari, daga wahalhalun tafiya. Suka ce wa afa'u ma'anarsa almashaqqatu wa shiddatu, ma'ana tafiya ana shan wahala. To kaga Allah ya Ubangiji, ina roƙonka tsanani da kunci na tafiyan nan. Allah ina neman tsari a wajenka, ka tsare mu tsanani da kuncin tafiya. Wa ka'abatil manzari, a wata ruwayar wa ka'abatil man munqalabi, Allah ina neman tsari a gare ka, Allah kada tafiyan nan in tafi in dawo cikin bakin ciki, in dawo in ga abin da raina zai ɓaci, ko a tafiyar ko a dawowa. Kaji fa shine ka'abatul manzur, daga ka'abu bakin ciki. Allah ina roƙonka ka tsare ni an yankaliba, kada kana ji in dawo ila ahlihi, kada ya dawo iyalinka ka'iban, ka dawo kana mai bacin rai saboda a can an daku, ko kuma kana dawowa ka tadda bala'i a gidanka. Ko me li adam qada'i hajati, suka ce saboda buƙatar ka bata biya ba, ka yi tafiya ka je ka dawo buƙata bata biya ba. Kaga rashin wannan addu'o'in ne mala, an gane ko? Ko kuma a'a, ka je ka dawo ka tadda me isabata afatin lahu, a can hanya an mamake ka, a can hanya yan me yan fahi sun kama ka sun daddoke ka. Ko kuma me malamai suka ce aw yajiduhum, ko yana dawowa ya tadda iyalin marasa lafiya, ko yana dawowa ya tadda wani daga cikin iyalinsa sun mutu. Shine ka'abatul manzil ko ka'abatul munqalabi. Allah ina neman tsari kada a tafiyan nan tawa in ga wani abu na bakin ciki ko a kaina, ko kuma in ga wani abu na bakin ciki a iyalina, an gane, idan na dawo. Ku ji fa. Wala hauri ba da lakauri, ita ruwa da babu a wata, amma kaga a wannan ruwa akai. Menene hauru? Malamai sun mafasara a sharhin hadisin da na gani, sun mafasara ta fi biyar, kuma duk tana ɗaukar ma'ana duk gaba ɗaya. Allah ka tsare ni asara bayan riba, zai iya ɗauka. Alhauri ba da alkauri, akwai ruwayar alhauri ba da alkauni, tana nan a cikin Musulun ɗin. Wala hauri ba da alkauni, kauni da nuni. Akwai alhauru ba da alkauri, alhauru ɗin akwai shi a Ƙur'ani, innahu zanna allan yahur, ita ce wannan. To ai an gane dawowa kenan, an gane ɗara ɗairi ya ɗiri ɗairan, wa innahu zanna la yahuru, ba zai dawo ba, yana zaton ba zai dawo mana ba, wai in yi ainihin wato in ya mutu shi ba za a tashe shi ba. Shine ya huru, dawowa kenan, daga hara ya huru, dawowa. An gane Ibn Abbasin ko yake ta ban fahimci ayan nan ba, mama na hauru, yace wallahi ban gane ba, gahi balarabe gangariya. Yace he da wata ran kawai na shiga kauye ina yawo, sai na ga wani yaro ya kama tsuntsu ya daure shi da me da ainihin zare haka.
An gane, sai ya sakar, sai ya tashi hu, sai ya fuzgo shi, sai ya dawo da shi. Yana cewa ɗara ɗairi ya ɗiri ɗairan wa innahu zanna la yahuru. Tsuntsuna ya tashi, yana tashi ya zaci ba zai ainihin dawo ba, sai in fusgo shi, sai in dawo da shi. Tun daga sannan sai ya dawo. Ya ce na fahimci ma'ana wannan ayar, la yahuru, ba zai dawo ba kenan. A nan wajen malamai sun mata fassara, bari ku ji fassarar da suka yi mata. Alhauru wato asara, ba da lakauri bayan riba. Na samu arziki na tattaro, kana dawowa in bayyana su tattare ka saman mage ga su ƙwace. Allah ka tsare ni wannan. Ko kuma alhauru a nan wajen arruju'u min al-imani ila al-kufri, ka tafi da imani ka dawo kafiri. Suka ce alhauru ba da lakauri min al-ma'asiyati, min al-da'ati ila al-ma'asiya, daga biyayya ga Allah ka koma sabo. Wasu suka ce alhauru ana nufin ba da alkauri a nan wajen daga nagarta, ka tafi mutum nagari da kai, ka dawo ka lalace, ka dawo an lalata ka can, ka dawo da wata aƙida, ka dawo da wani ainihin ɓanna da wata fasadi. Na fatan an gane. Duk suka ce yana ɗaukar wannan duk gaba. To ya ka tattara duk gaba ɗaya malam, ka nemi tsari daga waɗannan abubuwa duk gaba ɗayan su. An gane. Wasu kuma cikakkiyar fassarar ta minal me minan nuqsani, minaz ziyadati ila nuqsani, shine riba can. An gane, bayan me, bayan na yi riba in zo kuma in yi asara. An gane, shine mina ziyadati minan nuqsani ila ziyada. Allah ka tsare ni mina ziyadati ila nuqsani, ka tsare ni bayan na je na yi riba a tafiyan nan, ka yi tafiya ka yi riba, kana dawowa kuma a ce asara kai. An gane. To duk kaga manonin nan suna ɗauka fa shine min al-hawri ba'd al-kawri. Allah ka tsare mu. Wa da'awatil mazlumi, Allah na neman tsari gare ka daga addu'ar wanda na zalunta, saboda laysa baina hawa bainal lahi hijabun. Kaga nan kana neman tsari kada a tafiyan nan kai zalunci wani, kada ka cuci wani, saboda baka sani ba da za sakamakon zaluntan nan tasa da kai yake ne kwadu da bala'i a hanya. Kai ma Allah madaukakin sarki ya buji buji da kai. To Allah ina neman tsari a gare ka, Allah ka tsare ni addu'ar wanda na zalunta. Ai ma'ana nan kana neman tsari daga zaluncin ma gaba ɗaya, ba sai kai zaluncin ba zai ce Allah ya isa. To Allah ina neman tsari a gare ka tafiyan nan tawa daga addu'ar wanda na zalunta. Wasu ilimin qalabi, Allah ina neman tsari a gare ka daga mummunan dawowa. Mummunan dawowa a nan shine kana dawowa ka tarar gidanka ya ƙone, kana dawowa ka tarar iyalinka sun mutu. An gane ko? Ko a hanyar dawowar kai ka cibin da mugayen nan. Wa iyazu billahi, mutum ya gamu da mummunan dawowa, ya je ya yi riba ya dawo, su zo su kama mutum. An gane da kyau ko? Shikenan tafi da kai. Wani tsoho da na ji ana yana faɗar halin da ya fito daga yan kidnapping ɗin nan, abun sa ya baka mamaki, abun sa ya tayar ma da hankali. Ya ce a nan ana kama su a kashe mutum uku. Suka tafi, suna tafiya aka tafi da shi. Ya ce da suka je aka fara ciniki, ciniki ake a yi waya. Wani da ya ce ba shi da waya, to wa lambar wa kake da ita ka buga ko ba lambar da ya haddace, a take nan suka harbe shi. Kawai kisa suke ba manufa. Kawai kai nazari inda ka san daga tattar, an gane a zamanin da, an gane an yi wasu ƙabilu da suka taho daga China, ana ce musu tattar, su ne Magol. Ana gane da kyau ko? Kisa musulmai suka yi ta yi kawai ba hujja, kawai su sha jini, kawai su kashe. In kai nazari irin waɗannan mutanen haka suke, ba hujja kawai malam. Wani ana ciniki, an gane, aka tsaya a miliyan 1, suka ce a miliyan 1 ya kaɗan kawai, shi ma suka ce a harbe shi. Haka dattijin nan ya ta bayani, shi ma aka harbe shi kawai malam. Ka gane? To kaga irin wannan su'ul munqalaba kenan. Ina fata an gane. Yasa waɗannan addu'o'i dalili na da yasa kenan ɗauko su jama'a. An gane, tafiye tafiye za a ce za a fasa tafiye tafiye ne malam, amma a cikin ɗarkake ko a cikin firji. To annabi ya koya mana addu'o'in da ya kamata mu lazamta malam. Ina fata an gane da kyau ko? In zan tafiya addu'o'in nan suna bakina, ni in na yi fa haka nake ta tayin sa in je in dawo. Kaga an ce izastaqarra shine izastawa, yayin da ka daidaita za ka yi ko? To in na yi, na rantse da Allah har in je garin in dawo yi nake, in ta zikiri, in na yi zikiri na gaji kuma in dora da wannan addu'o'in. To kaje in ya dawo ma annabi yana yin su. Wasu ilmun qalabi, in je in samu Allah ina neman tsari gare ka daga mummunan dawowa filmali a dukiyarka, kana dawowa ka tarar dukiyarka ta ƙone, shine filmali din, ko an yi asara. Wala ahali, da iyalina, Allah ka tsare ni mummunan dawowa ga iyali, dawowa in tar da mummunan lamari a dukiyata, in tarar da mummunan lamari ga iyalina. Dan Allah jama'a ku ji, dan Allah ku ji. To yana da muhimmanci, mafi yawa jama'a ba su san addu'o'in nan ba.
An gane? Kuma ya ka zo makaranta hikima da man kake sanin irin wannan addu'o'i, sai ka yi tambayoyi. To shine hikimar da na gani ya kamata in yi photocopy wannan don mu yada. Ina fata an gane, ku sani, an gane, ku daure ku haddace, ka ringa binta hankula hankula ka haddace. Ka ji ladabin yayin da aka zauna akan mota za a yi. In kuma annabi ya dawo ya ga ya fara shigowa gari kafin ya ƙaraso garinsa, ka gane, sai kuma ya yi ta ita kanta wannan addu'ar, sai kuma ya rufe, sai ya dora walam yazal yaqulaha a cikin Sahihul Buhari. Ba zai gushe ba yana faɗin wannan addu'a hatta da halal Madina, har ya shiga Madina, yana cewa ayibuna ta'ibuna abiduna lirabbina hamiduna. Dan Allah ku ji ba, idan dan wanka ya dawo, dan Allah kana godewa Allah ya dawo lafiya. La in shakartum ay la azidannakum. Malam da akwai ana annabi ya koya mana, idan dan uwanka ya dawo ya ce alhamdulillahi allazi sallamaka. Da Allah muna yi alhamdulillahi allazi jama'a shamla bika. A wata ruwayar, kai, na gode wa Allah da ya dawo mun da kai lafiya. Na gode wa Allah da Allah ya ƙara haɗa mu da kai, da ka tafi kuma shikenan ba a riƙe mana kai ba, ba kai hadari ba, ba ka mutu ba, yau ka dawo lafiya. La in shakartum la azidannakum. Dan Allah idan mu sun je sun yi tafiya sun dawo, mu ne musu wannan addu'ar, mu ce mu gode wa Allah. Da Allah jama'a akwai laduba da yawa. Dan Allah, dan Allah jama'a mu rinka kulawa irin waɗannan, za mu rinka dan zazzakulo su insha Allah. Ana gane da kyau ko? Muna dan kokkoyarwa a idan a san su, saboda yanayi na rayuwa din, yanayi na tafiyan nan, dole sai an yi tafiya. A lazamce yin addu'o'i, ka je lafiya ka dawo lafiya. Duk wahalhalun tafiya, duk masifai da bala'ai na hanyoyi na tafiya ɗin nan, in ka dawo ka ga bala'i a karan kanka, a iyalinka, ka ce Allah shine abokinka wanda yake tafa da kai, shi ka sa zai kasance abokin tafiyarka. Akai ba bala'i malam, ba ya ka ɗauko wani ɗan sanda ba, ya ka ɗauko wani wanda su tsare ka ba. Allah ne sahibu, Allah ne halifa. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka taimake mu. A wannan makon gansu su ma Jami'u Sahihul Azkari kenan, shi ma ya tattare mana addu'o'i ne da wanda Albani ya tattare mana su kamar irin yadda wannan yayi. Ina fata an gane, sai dai wannan ya fi faɗaɗawa, ya fi kuma ainihin wato amma duk addu'o'in da Albani ya inganta su, shi sa ya ce majami'u Sahihul Azkar. Shi kuma wannan kunga shi ma akwai addu'ar anan da tahrijin da Albani yayi. Shi kuma Sahihu Kalimut Tayyib ne na Shehul Islami Ibn Taymiyya, shi ma Albani ya taƙiƙin sa. Shehul Islami ya yi littafi mai suna shine Kalimut Tayyib, addu'o'i ne shi ma, an gane, tun daga na fita, an gane, na asubahi, na kwanciya daga bacci, in za a kwanta bacci, tashi daga bacci, duk dai da addu'o'in tafiya din. Akwai wannan addu'ar anan din ma, an gane, to shine Albani ya ta sahihin sa. Akwai mukhtasar na wannan din, yanzu shi wannan ba a samun sa, amma akwai inda Albani bayan yayi wannan din sai ya rairaye mana kuma sahihan nan takhariji yayi. Kowane hadisi zai ce wane ne ya rawaito shi daga wane daga wane, ya inganta ko bai inganta ba. To sai kuma ya ƙara zuwa sai ya summarizing ɗinsa, sai ya sa mara Mukhtasaru Sahihil Kalimut Tayyib. To ma ƙarami ne shi wannan, ana samun sa yanzu haka a kasuwa, a kantin ainihin wato wannan Tsandari. Tsandari ne ya buga shi, ba original bugu ba ne, amma ya buga shi. Ana ganewa, ana kiransa Mukhtasaru Sahihul Kalimut Tayyib, ƙaramin kenan wanda addu'o'in ne kawai babu takhariji. Wannan kuwa kaga ai babba ne, an gane da kyau. Wannan yanzu ba a samun sa, da dadewa aka kawo shi. Mu ma Allah madaukakin sarki ya kaddara mana din muka siya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ka kare mu daga dukkan masifu da bala'i. Allah kai mana maganin azzalimai, Allah kai mana maganin azzalimai, Allah ka mana shugabanni na gari. Ya Allah ka tsare mu duk abin da ya dame mu. Allah duk abin da ya dame mu ka yaye mana. Allah ka gafarta mana, Allah ka jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ما ده.